Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana sanarwa cewa tana samun nasara wurin yaƙi da ta'addanci a jihar Kano da ma kewaye baki ɗaya. Yayin gabatar da masu laifin, ita rundunar ta ce kama su Umar da laifi da kuma kama su a raye ya taimaka mata wurin samar da bayanai na sirri da kuma faɗaɗa bincike domin daƙile aukuwar irin hakan nan gaba. Su dai Umar an kama su ne da laifin shiga gida ba bisa ƙa'ida ba da aikata kisan kai yayin da suka hallaka Fatima, marigayiya Fatima, tare da 'ya'yanta guda shida a cikin gida. Wanda bincike ya kai ga har inda suke domin kamo su a gurfanar da su a gaban bincike domin su girbi abin da suka shuka. Kakakin rundunar na 'yan sandan jihar Kano ya ba da sanarwa cewa lallai kama su nasara ne, kuma hakan insha Allahu za su yi amfani da duk wani bincike da suka yi, suka tattara wasu bayanai domin su yi amfani da shi wurin daƙile aukuwar hakan nan gaba, da kuma ba al'umma tabbacin cewa za su ci gaba da kare rayuwarsu da dukiyoyinsu da kuma lafiyarsu a jihar Kano. Yayin da ta ɓangaren al'umma kuma suke yabawa ita rundunar ta 'yan sandan jihar Kano domin namijin ƙoƙari da take yi domin kawo ƙarshen ta'addanci a jihar Kano da ma sauran sassan jihohin da suke tare da su baki ɗaya. Kada ku manta ku mana subscribe, ku like, ku share domin samun ingantattun rahoto da zarar mun ɗaura. Shi dai Umar ya kashe Fatima ne tare da 'ya'yanta, sannan Fatima ta kasance ƙanwa ce ga mahaifinsa, sannan ya amince ga aikata ta'addanci da ya faru a baya wanda ya kai ga kashe ƙanwar mahaifiyarsa tare da kishiyarta da kuma ƙona su. Sannan a bayan nan kafin hakan, kafin faruwar wannan na kashe ita Fatima, an kashe ita ƙanwar Umar, ita ma aka yanke wasu sassa na jikinta wanda ake zargi duka Umar ne suka aikata domin biyan wasu buƙatu nasu na kansu, wanda binciken haziƙan 'yan sanda ne ya bankaɗo wannan aika-aika. An hango mahaifiyar Umar da kuma mahaifinsa a kafafen sada zumunta suna ba da sanarwar cewa su dai tsakaninsu da Umar ba su san shi da shaye-shaye ba, sannan sun ba da tabbaci cewa hukuma ta aikata mata yanke masa hukunci bisa daidai hukunci laifin da ya aikata, saboda wasu masu aniyar haka su masu kiyaye kada su kai aikata wannan barna da kamar yadda 'ya'yansu suka yi, inda mahaifiyarsa take cewa ita dai tsakanin shi da ita ta yafe masa, sannan kuma ta bar shi ga shari'a ta aiwatar da duk hukunci da ya dace da laifinsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku mana like, ku share, sannan ku yi comment domin samun ingantaccen rahoto da zarar mun ɗaura. Ku zama lafiya.